أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri da yake zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, shiri mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne wanda muka kawo muku shi ko muke kawo muku shi tiryan tiryan tun daga watan Rajab. Muka yi abubuwa da suke da alaƙa da watan Sha'ban, kuma muna cikin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan ayyuka da muke ambatawa wanda suka zo a ruwayoyi ya amfanar da mu da abubuwa da aka ambata a ciki, kuma ya sanya mu ya ƙarfafe mu domin tsayewa da waɗannan ayyuka ɗin. Mun tsaya a shirin da ya gabata akan sallah da ake a dare na 9 ga watan Ramadan da kuma addu'a da ake a rana ɗin na 9. A yau da yardan Allah za mu kawo sallah da ake a daren 10 ga watan Ramadan da kuma addu'a da ake karanta ta a rana ɗin na 10, sannan mu yi ishara zuwa ga wasu abubuwa a dunƙule da suke cikin abubuwan da muke buƙata da muka roƙa a cikin waɗannan kwanuka ɗin. A rawaito dangane da abin da ya shafi sallah da ake a daren 10 ga watan Ramadan cewa man salla fi lailatul ashira min shahri Ramadan 20 raka'a yaqra fi kulli raka'a alhamdu marra wa qul huwallahu ahad 30 marra wassa Allahu alaihi rizqahu wa kana min alfaizin. A ruwaito cewa wanda ya yi sallah a daren 10 ga watan Ramadan kamar haka, sallah raka'o'i 20, a kowace raka'a ya karanta Fatiha kafa ɗaya, kamar yadda muka ambata, sallah ne ake yi raka'o'i 20. A kowace raka'a ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta qul huwallahu kafa 30. Wannan shine yadda ake wannan sallah ɗin na dare na 10 ga watan Ramadan. Sallah raka'o'i 20, Fatiha ɗaya, qul huwallahu 30 a kowace raka'a da za a yi a waɗannan raka'o'i guda 20. Dangane da falalan da aka ambato na wannan sallah, an ambaci cewa wanda ya yi wannan sallah ɗin, wassa Allahu alaihi rizqahu, wato sallah ne da ake yi domin neman yalwatan arziki. Bayi da suke neman Allah ya wadata su, ya yalwata arzikinsu, to wannan dama ne a gare mu baki ɗaya. Sallah ne wanda sakamakon sa ko falalan da aka ambata dangane da yinsa shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki na yalwata arzikin bawa, wa kana minal fa'izin, sannan kuma zai kasance a cikin waɗanda za su zamo masu rabauta a ranar gobe kiyama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga waɗanda zai yalwata arzikinsa a cikin waɗannan kwanuka da watanni da dukkanin shekarunmu, sannan kuma ya sanya mu mu zamo cikin waɗanda suke samun rabauta. Wannan dangane da abin da ya shafi sallah da ake yi a daren 10 ga wata. Za mu je ɓangare na biyu na shiri ɗin, shine addu'a ta ranar 10 ga wata, sannan mu yi duba zuwa ga abubuwan da addu'an ya ƙunsa. Addu'an da ake yi a ranar 10 ga wata yana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilin na alaik, waj'alni fihi minal fa'idhina ladaik, waj'alni fihi minal muqarrabina ilaik bi ihsanika ya gayatat talibin. Wannan addu'a da muke karanta ko da ake karanta ta a rana na 10 ga wata, addu'a ce mai matuƙar muhimmanci wacce ta ƙunshi wasu abubuwa kamar haka. A cikin addu'a ɗin in muka yi duba, mun fara da cewa Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik, wato ya Ubangiji ka sanya mu mu zamo cikin waɗanda suke masu tawakkali gare ka, waɗanda suke dogaransu duka kacokaf yana a gare ka. Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yana cewa al'imanu lahu arkanun arba'a, wato imani yana da rukunai ne guda huɗu.
Rukuni na farko da Al'imamu Ali alaihi salam ya yi ishara zuwa gare shi a cikin waɗannan rukunai na imani shine tawakkali da Allah. Sai ce at-tawakkul alallah, dogaro da Allah, tawakkali da Allah. Wannan shine rukuni na farko na imani. Wa tafwid al'amr ila Allah, da miƙa wuya da miƙa al'amuran bawa zuwa ga Allah, wa rida bi qada'ihi, da kuma yadda da abin da Allah ɗin ya hukunta, wa taslim li amrillahi azza wa jal, da kuma miƙa wuya, sallamawa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni. Wannan shine abin da ya shafi imani. Sannan Al-Imam al-Baqir alaihi salam yana cewa man tawakkala ala Allah la yuglab, wanda duk ya zamo tawakkalin shi, dogaran shi ga Allah ne, to ba a yin galaba akan shi. Wa man i'tasama billahi la yuhzam, sannan wanda ya zamo ya fake, ya nemi mafaka a wurin Allah, to wannan baya taɓewa kuma ba a cin nasara a kan shi. Wannan yana daga abubuwa da muka nema, wato tawakkali. Wannan shine abu na farko da muka nema daga wurin Allah. Abu na biyu da muka nema daga Allah a cikin wannan addu'a na rana ta 10 ga watan Ramadan a cikin wannan addu'an shine bayan zamowa cikin masu tawakkali, shine mun nemi, mun ji fa'idojin tawakkali wanda ko wannan ɗin ya ishe mu idan muka same shi. Sannan mun ji cewa Allah Maɗaukaki, mun ji cewa a gaba yana cewa waj'alni fihi minal fa'izina ladaik. Sannan mun roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a gaba gare shi ko a wurin shi mu zama muna masu rabauta. Kamar yadda muka ambata a sama a cikin sallan da ake yi a dare ɗin na 10, daga abin da yake na falala da aka ambata dangane da sallan shine cewa mutum zai samu kanshi a cikin waɗanda suka zamo masu dacewa. So kaga mun ƙara kuma neman shi a cikin rana ɗin a daidai a wannan lokaci ɗin, shine da faɗin mu cewa waj'alni fihi minal fa'izina ladayka, ka sanya mu a cikin waɗanda za su zamo masu dacewa. Mun cira zuwa cewa waj'alni fihi minal muqarribina ilayka bi ihsanika ya gayatat talibin. Abinda muka ƙara nema bayan wannan shine cewa Allah Maɗaukakin sarki bayan roƙon shi da cewa mu zamo cikin masu rabauta, shine mu zamo kuma cikin makusanta ɗin na Allah Maɗaukakin sarki. A bawa na Allah a koda yaushe gurin shi shine ya samu kusanci da Allah. Kamar yadda rayuwar mu yake, duk wanda kake neman kusanci da shi kakan yi ƙoƙarin yin aiki wanda zai kusanta ka da shi, sannan kakan ƙoƙarin guje ma yin aiki wanda zai nesanta ka da shi. To hakan nan Allah Maɗaukakin sarki akwai abubuwa wanda aka ambata a addini, koyarwar addini ya koyar da cewa duk bawan da ya yi abu kaza, ya yi abu kaza, ya yi abu kaza, to zai samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Hakan nan duk bawan da ya yi abu kaza, ya yi abu kaza, ya yi abu kaza, to zai nesanta kanshi ga Allah Maɗaukakin sarki. Rayuwarmu na duniya yana cike da darussa wanda in muna lura da shi a mu'amalarmu da Allah za mu ga irin waɗannan abubuwan. Mukan ga ko iyaye a rayuwarmu na yau da kullum, wani lokaci ɗa yakan yi abin da zai kangare, ya yi abin da ba shi ne ba, ya yi abin da zai nesanta shi, sai iyayen shi su barranta daga barin shi. Gabaki ɗaya idan ya je wani ɓaramɓarama ko wani aiki wanda iyayen tun suna hana shi, tun suna ƙoƙari ya zamto sun gaza, ko in ce sun yaron yaƙi ya kangare, to za ga sun barranta da shi. Sannan duk wanda yake yin ɗa'a, yake yin abin da iyayensa ke so, za ga suna kusanto da shi zuwa gare su, suna ganin abin alfahari ne. To Allah Maɗaukakin sarki shi ma fa akwai abin da idan ka yi za ka kusanta zuwa gare shi, akwai abin da in ka yi zai ce to tashi ka bani wuri, yanzu kai ba bawana ba ne, ka zama bawan son zuciyanka, ka zama bawa na Iblis. Kamar yadda iyaye ɗin nan ke yi, wani iyayen sukan barranta da ɗansu su ce ka tafi, ni yanzu kai ba ɗana ba ne. To hakan nan wasu ayyukan da bayi ke yi yana iya sabbabawa Allah Maɗaukakin sarki ya kore su daga fadansa, ya kore su daga halaransa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk ayyukan da za mu yi ya sanya ayyuka ne waɗanda za su kusanta mu zuwa gare shi, ya sanya ayyuka ne waɗanda za su zamo amsassu kuma wanda ya yarje zuwa gare su. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alfarman masoyanmu ala'immatul athar alaihi salam. Ana nuna mana lokaci ya yi mana halinsa, insha Allah za mu dasa aya nan. A shiri na gaba za mu kawo sallah da ake a dare na 13, 11, sannan mu yi ishara zuwa ga addu'a da ake a wannan rana ɗin Da kuma wasu abubuwa da addu'o'in suke kunsa da muke roƙo daga Allah Maɗaukakin Sarki. Za mu dasa aya nan insha Allah, sai a shiri na gaba za mu zamo mun ɗaura daga inda muka tsaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shiri ɗin. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.